Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, 'yan uwa, dole mu yaba, mu yi wa Allah godiya tabaraka wa ta'ala, zaman lafiya da muka samu a cikin birnin Kano. Kuma mu ƙara godewa Allah, babu wani hatsaniya ko tashin hankali saboda maganar shari'a da aka yi. Mu yi godiya ga shi abokin adawa, ɗan uwa, shi da shi Gawuna, yadda ya buɗe bakinsa ya taya Injiniya Abba Gida Gida murna da farin ciki. To shi ma sai mu yi masa addu'a, tunda yana cikin gwamnatin tarayya, Allah ya ba shi muƙamin da zai zo su haɗa kai su taimaka wa wannan jiha ta Kano. Babban abin godiya ga shi mai girma zaɓaɓɓen gwamna Malam Abba Gida Gida, ya yi wa Allah godiya. Abubuwan da jama'a suka nuna masa na ƙauna da soyayya da addu'o'i, ya ƙare wa Allah godiya, amma addu'ar mahaifiyarsa kawai duk ta fi tamu. Godiyar da zai wa Allah, ya doshi mutanen Kano da kyawawan ayyukan da zai taimaka masa har ya gama lafiya. Kuma ya gode wa mai gidansa jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya tsaya kamar zai hauka a kan sai ya ga kujerar nan Abba ya zauna a kanta daren daƙam, ya gode masa. Abin da nake so in ja hankalin 'yan uwa, farkon lokacin da aka fara takun saƙa, lokacin da shaiɗan da zuciya ta shigo cikin lamarin Kwankwaso da Ganduje, ni na fara magana a garin nan a Google. Na ce in Allah ya yarda, in na ga Kwankwaso a Madina ko a Makka da Ganduje, sai na haɗa kan waɗansu manyan malamai an yi musu sulhu. Na yi ta ɓaɓatu amma ban samu goyon baya yadda ya kamata ba, kowa ya ja bakinsa ya shiru. To dama Allah bai sa na sauka daga wannan matsayin ba. To yanzu alhamdulillahi, na ji shi mai girma gwamna, na sani cikin shawarwari ƙila da aka bashi, ina son ya haɗa tsofaffin gwamnoni da malamai da 'yan siyasa su kawo shawarwari wanda zai taimaki jihar Kano. To a nan ina son waɗanda duk za a zaɓa, ko malamai ko 'yan siyasa ko shugabanni, a daina cewa ba mu da shugabanni. A nan birnin Kano muna da shugabanni, ko da ma ba 'yan Kano ba, mazauna Kano. Muna yadda da shugabancinsu, muna girmama su. Balle malaman Kano da 'yan siyasar Kano da al'ummar Kano da jama'ar Kano gabaki ɗaya. To alhamdulillahi, abin da nake so mu dubi Allah. Duk wanda gwamna ya sa sunansa, to mu tsaya a dubi Allah, a sa gwamna a kan tafarki mai kyau, a yi mar addu'ar samun nasara da gamawa lafiya, a yi masa addu'ar samun abokan aiki wanda za su taimaka mar har ya gama lafiya, a yi mar addu'a Allah ya kiyaye shi sharrin miyagun sababbin abokai wanda suke dilmiyar da mutum in ya faɗa rami su gudu su bashi. Ina addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa kan Ganduje almajirin Kwankwaso, domin kowa ya sani mai girma Kwankwaso shi ne shugaban Ganduje. Sun yi shekara 8 tare, ya sake shekara 8 kuma shi kaɗai bayan mai gidansa Kwankwaso ya sauka. To amma ai in ba don sharrin zuciya da shaiɗan ba, ta ina za a rabu? Iyaye da 'yan uwa da aminai da dangi sun san wannan alkhairin da yake tsakaninsu. To sai mu yi addu'a Allah ya haɗa kansu. Sannan mu yi addu'a da Abba Gida Gida, gwamnan Kano zaɓaɓɓe mai albarka, da Nasiru Gawuna, mataimakin gwamnan Kano zaɓaɓɓe wanda ya gabata, Allah ya haɗa kawunansu. Allah ya ba waɗanda suke mutanen Kano 'Yan majalisar dattawa na Kano da na wakilai na Kano da sauran 'yan uwa mutanen gari na Kano, Allah ya haɗa kawunansu waje guda, ya ba su lafiya da zama lafiya, ya sa a gama lafiya. Ina wannan magana akan abu biyu, na ci tudu biyu. Na farko, ni almajiri ne mai wa'azin musulunci, kuma cewa ne ina kiran malamai na addinin musulunci su haɗa kan waɗannan mutane guri ɗaya, su dubi Allah, su yi musu sulhu. Sannan shi mai girma gwamna da dukkanin wani babban mutum, idan ka yi alkawari, in Allah ya min kaza zan yi kaza, ka rantse da girman Allah, wallahi zan yi kaza, to manzon Allah ya ce idan ka ga abin da ya fi wannan alkhairi, to ka bar wannan abin da ka yi alkawarin za ka yi, ka yi wanda ya fi alkhairin, sai ka yi kafara. Allah Tabaraka wa ta'ala zai shiga cikin al'amuran. Na addu'a a mazauna Kano, domin ita Kano gari ne babba, amma dan Allah, dan Allah, dan Allah, malaman Kano da 'yan siyasar Kano da tajiran Kano da masu mutunci duk gasu nan a Kano, kada mu bar Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya shiga ya ce shi ne zai wa Kwankwaso da Ganduje sulhu. Wallahi in muka bari aka yi haka, wallahi mun ji kunya. A ce Bola Ahmad Tinubu, shugaban Najeriya, daga wata duniyar can ta cikin Najeriya, shi ne zai haɗa Ganduje da Kwankwaso su yi sulhu, wallahi mun ji kunya. Kada mu bari. Mu yi addu'a, mu yi addu'a, mu yi addu'a. Allah ya dawo da tattalin arzikin ƙasarmu, ya gyara masana'antunmu na Kano, ya haɗa kan 'yan siyasarmu, ya dawo da tattalin arzikin ƙasa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.